Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.
Guda uku ne ko? Da idda saki?
Da ta mutuwa aure da ta istibra'i.
Ta mutuwa. A idda ta saki zama fara a kanta. Ko kuma idda ta istibra'i. Akwai kuma iddatu wafati. Shi ne mijin da yake auren mace ya mutu. Idda da za ta yi, iddatu wafatin za ta yi. Iddatu wafatin wata 4 ne da kwana 10. Mace za ta yi tana yi kafin wani iganta ce yana santa. Kafin wani iganta ce yana santa. Shari'ar addinin Musulunci ta sharɗanta za ta dinga yin shiga wacce ake cewa mummunan shiga. Ba za ta yi ado ba, ba za ta shafa turare ba, ba za ta yi hayaƙin buhuri ba, ba za ta shafa mai mai ƙanshin gaske ba. Malamai sun yi rangwame. Za ta iya saka basilin a jikinta don kar jikinta ya tsatsage. Ba za ta yi shamfo ba, ba za ta yi gyaran gashi kowane iri ba. Kuma riga in ta tashi, abin da ake buƙata sai ta yi riga daban, zani daban. Haka za ta zauna, ba za ta sa kwalli ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Akwai abubuwan da a al'adance al'ada ta zo da su wanda ba su da alaƙa da abin da shari'a ta zo da shi. Mace mai idda babu wani magana idan za ta tafi banɗaki ta yi sanda. Wannan magana ba addini ba ne, kawai dai sha'ani ne na al'ada. Babu maganar mace mai idda ta takaba ta sa fararen kaya sol kamar mamaci a jikinta. Babu wannan ƙa'idar. Babu wata ƙa'idar ta ɗauki wuƙa ta riƙa kwana da ita, wai ta zuba ruwa a butan mijin, wai zai zo ya amfani da shi, a yi kaza. Wa'annan duk al'ada ce ta haifar da shi, ba addini ba. A wannan dai abin da na faɗa shi za a kula da shi, shine addini ya ce. Ba wanda zai ganta ya ce yana son ta, ba kuma wanda za ta gani ta ce tana so. Ba za a neme ta a aure ba, kuma hasali ma kuma ba za a aure ta ba sai ta yi wata 4 da kwana 10, sannan ta fita daga takabarsa sai ta yi aure. Amma tana cikin gida, ba za ta fita ba gidan da mijin ya ajiye ta, sai dai idan an samu wasu sharuɗa wanda suka gindaya. Matsalan gidan ya rushe, za ta fita. Babu tsaro, za ta fita. Wani abu ya kama wanda yake na gyaran kanta, kamar yadda ya taɓa faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani abu ne na mas'alar rayuwar wata sahabiya, tana iddatu wafatin, tana cikin gida, ta roƙi Annabi alfarma kan cewa za ta je ta yi saukar dabinanta, domin wannan dabinan da shine take tsayawa a rayuwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yi mata izini ta je ta iya yi. To akwai abu da zai iya zuwa na larura a shari'a ta wa mutum dama, amma ba wai wasu abubuwa haka kawai mace ta fita ba, to ba za ta fita ba. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan iddati wafatin, shine a Hausa ake cewa takaba. Sai kuma iddati ɗalaƙin, matar da aka saki, imma saki ɗaya ko biyu ko uku. An samu saɓanin malamai ko fahimta. A nan wasu malaman suke cewa a salasatu ƙurunin ake magana. In ta jini uku wannan watan da ikama, sai aka samu kwana 8 ta yi jini, sai kwana 8. Sannan goma ta biyu ta zo bayan ta yi tsarki, ya sake zuwa bayan kwana 8 da yin wannan jinin, ya sake zuwa mata ya ɗauke, sai a ce to tsarki biyu kenan. A goman ƙarshe ma haka, sai a ce tsarki uku, sai a ce to shikenan ta gama iddata, shine salasatu qurunin. Mazhabar Imam Maliku bata karɓi wannan fatawa ba, kuma wasu mazhabun suna amfani da shi. Wanda aka sani kawai a mazhabar Imam Maliku wata uku, wata uku. Wannan na ji shine fatawar Nana Aisha alaihi salam mai ɗakin Annabi. Wata 3, wata izo ta yi jini ta fita, wata 2 izo ta yi jini ta fita, na uku ta zo ta yi jini ta fita. Ita ma mace ta take idda ta ɗalaƙin ba a cewa ana santa.
Ba ta cewa tana son wani, ba za ka ce kana son ta ba. In ko har ka ce kana son ta, ta ce tana son ka, an aikata haramun. Idan aka ɗaura muku aure a wannan zamanin, to bayan an raba auren kai da ita har abada ba aure. Har abada ba za ku sake aure ba. Ba za a neme ta ba, za ta nema ba. Sai dai shari'ar addinin musulunci ta yi mana alfarma. Ta ce a iya yin jirwaye da kamar wanka. Jirwaye mai kamar wanka. Wala Allah a ƙofar gidan su kake zama. Ka samu ta zo wucewa. Ita kuma a samu matar fara ce doguwa matsalan. Sai ka ga wani abokinka ka ce, kaga ko wane eh, sanda za ta ji fa. Kaga ko wane ina son in samu mace doguwa fara kuma 'yar unguwan nan. In samu in aura. To wannan malamai suka ce an lamunce. Jirwaye mai kamar wanka a iya yi, amma ba a fito fili a ce ana son ta ba. A taƙaice kenan. Sai kuma istibra'i. Malamai suka ce istibra'i wani abu ne da wani da wata suke harkar lalata ko suke yin daduro ko kuma suke lalatarsu a tsakaninsu, sai suka ji tsoron Allah, sai suka ga ya cancanta a ce su bar wannan saɓon Allah su koma cikin bautarsa, su bauta masa. Sai ce to shikenan, ki je gida ki istibra'i. Ma'ana, afwan, ma'ana a samu tsarkakar mahaifa. To zai tafi gidansu, ba zai je inda take ba, ba za ta je inda yake ba, ba za su saurari juna ba har sai in ta yi tsarki ɗaya. Haka dai aka ce, har sai in ta yi tsarki ɗaya. Idan ta yi tsarki ɗaya aka tabbatar cewa mahaifarta babu komai, to sai su zo sai su yi aurensu. Kada kai mata kuɗin abinci, kada kai mata kayan sawa, kada kai mata man shafawa, kada kai mata komai, kar ije, kar ya tura wani ɗan saƙo. Kar ma ice zai buga mata waya. Idan ya ce zai buga mata waya, wannan tsarin ya rushe. To wannan shine ɗan takaitaccen abin da za mu faɗa akan waɗannan jina ne guda uku, na iddatu wafatin da kuma iddatu ɗalaƙin da kuma istibra'i. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Assalamu alaikum.
Malam, tambayar mu a yau ita ce, me haƙƙin miji akan matarsa idan tana jinin haila da na biki?
To, masha Allah, abin da zan fara da shi shine zan fara da abin da nassin Alƙur'ani ya ambata mana. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin nassin Alƙur'ani yana cewa wa atazilun nisa fil mahid. Da lokacin da mata suke yin haila, to babu ku ba su, ma'ana kar ku kwanciya da su irin ta aure. A hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama sun bayyana mana irin abin da ya cancanta mutum ya yi da matarsa, kuma abin da yake haramun ne ma mutlaqan ya yi wannan abin da matarsa har sai in ta yi wanka. Ko da yaushe muka zauna a nan, muna ƙara mutane haske ne irin yadda za su yi su koyi addininsu, amma mutlaqiyar magana gaskiya sai in an je makaranta. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin.
So yan kallo.
To masu saurare.
Kawai da hauzilan zaki ki ɗin ce mu.
To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Hausa, wallahi mun Sai ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Hausa Sinima TV.
Hausa Sinima TV.
Insha Allah, Allah Ubangiji ya sa mu karu da juna. Malam, mun gode.